له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan bakwai, watan Rajab, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2021 miladiya, a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdullahi bin Umar da ke Rijiyar Lemo cikin garin Kano. A ci gaba da karatun Riyadus Salihin, idan ba manta ba, muna cikin babi da yake magana akan nasiha, wanda shine babi na 22, haka ne ko? Mun ji ayoyi da Malam Imam Nawawi ya kawo a cikin wannan babi. Da haka hadisi na gaba a cikin wannan babi shine hadisi mai lamba na 182, haka ne ko na bayan shi ne? Haka ne? Da 80 da nawa? Hadisi mai lamba na 181 shine na farko a cikin babu?
Ai mun yi shi amma.
A mun yi shi. Da 82 za mu tashi. Wannan shine hadisi na biyu a babu, haka ne?
Na'am. Ana bi da ne ko?
Malam yake cewa an Jarir ibn Abdullahi radiyallahu anhu qala: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم، متفق عليه. Wannan hadisin daga Jarir ibn Abdullahi, Allah ya yarda da shi, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace baya'atu, nayi mubaya'a. Wannan me yake nuna mana?
Goyon baya kenan.
Me yake nufi da kalmar mubaya'a?
Ya miƙa wuya.
Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-munafiquna yubayi'unaka. La, wancan inna ma yubayi'una Allah ko yubayi'una lillahi fawqa aydihim ko? Wannan a yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Idan muka ɗauki wannan aya da makamantanta da suke magana akan mubaya, gaba ɗaya fa abin da ke cikin mubaya shine ka miƙa wuya, dan ma'ana ɗau'an aw karhan, shine kawai mubaya. Ina fata an fahimta. Shine ka yadda abu kaza da aka zo da shi na addini za ka bi. To wannan yadda da kai za ka bin, sunan shi sai aka sa masa mubaya. Domin wani lokacin akan kira shi da imani, domin kan mubaya ita ce imani. Domin in baka yi imani da shugaba ba, ba za ka zaɓe shi ko? Ba imani ya za a iya samun mai, za a iya samun canji ko? Duk da cewa amma za ka iya kudurta abin Allah ne mai kawo canjin, amma ta dalilin wa? Shugaba. Sai ka masa mai, kaga shi ma kamar imani ko? To a nan gurin yace baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai dai abin da zamu kaddara shine, iyyaka an tatakhayyal anna al-mubaya'ata li ghayri nabi sallallahu alaihi wasallam tusawi bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada dan adam mumini ya kaddara mubaya'a da zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce irin mubaya'a da za ka yi wani ɗan uwanka ɗan adam. Ina fata an fahimta. Da haka taƙaice ita mubaya'a irin wannan ana magana ne akan abin da ya shafi addini. Ita kuma waccan ƙaramar mubaya'a ce wadda abu ne na yau da gobe. Ka yadda ka mun mubaya'a, za ku dangwala mun ƙuri'a? Eh, to kaga wannan daban yake. An fahimta ko? To shi yasa idan aka lura a kalmar mubaya'a, ba yadda za a yi a zo a ce an yi mubaya'a addini a warware, amma mubaya'a wa ɗan adam ana warwarewa. Ina fata an fahimta. Mu leƙa mu gani can wannan shugabannin da muka zaɓe su a yanzu, kafin a zaɓe su me ake tsammanin in su hau za a yi me? Amma nawa ne suka sauka daga motar? Ina fata an fahimta. Wato da ka masa mubaya, daga baya kai me? To kaga wannan ganin dama ka ne ko? To kuma mubaya'a ta addini ita babu ganin dama a cikin ta. Ina fata an fahimta. Idan an shiga, an shiga kenan, babu ta, udkhulu fi silmi kafa. Wannan shine bambancin. To kala yake cewa bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salah.
Na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya akan sharaɗin duk abin da zai bujuro na addini zan yi biyayya, kuma daga ciki akwai tsaye da sallah. Dama asali a daga cikin usulul dini akwai tsaye da sallah, ko baka ba? Duk wanda ya tsaye da sallah ya ce asima minni dima'uhum wa amwaluhum illa bi haqqil islam. In dai mutum ya tsaye da sallah, dukiyarsa da jininsa da wani abu mutuncinsa duk ya haramta a taba masa, in dai ya furta kalmar shahada kuma ya tsaye da sallah kuma ya ba da zakka. An fahimta? Wa iqamis salati, tsaye da sallah. Ita wannan sallar da adadinta da lokacin da aka ce a yi ta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sannan kuma da yadda da inda aka ce a yi. Ka ga dai adadinta, sallar asubahi guda nawa? Biyu. Baka da iko ka ƙara a ƙarƙashin wannan mubaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Baka cewa ni ai ƙarfi gare ni, ina ji kamar sadauki, na fi ƙarfin in sallah raka'a biyu, haba waye raka'a ai sai yara kana. Ina fata an fahimta. Sai ka je ka ƙara kai zama ka ce ka yi huɗu a matsayin asuba ce, to Allah ba zai karɓa ba. Waccan ta biyun da kai da wannan da ka ƙara kai zama huɗu, Allah ba zai karɓa ba, duka ba za a karɓa da kai. Domin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa me? Fa huwa radd. Sannan sallar azhar ga adadinta guda huɗu, la'asar ga adadinta guda nawa? Huɗu. Magarba guda nawa? Guda uku. Isha'i guda nawa? Guda huɗu. To wannan adadin yadda yake shine mubaya'an da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a ƙara akan wannan, shigar da shi cikin nafila, baka cewa farilla ne. An fahimta? To a nan gurin ɓangaren abin da ya shafa da sallah. To sannan abin da ya shafi lokacin ta ba, kowace da muktarin lokacin da take shiga da take fita. Ita sallah da muke ganin ta tana da lokuta guda uku mabambanta. Tana da waqatul ikhtiyar, an fahimta? Shine waqatul ada kenan, shine wanda Allah ya zaba maka kai sallah a cikin sa. Domin hadisi ya tabbata ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana son ya ga bawa ya aikata abin da ya wajabta masa a lokacin da ya wajabta masa. Ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ka ajiye duk abin da kake yi, ko menene, duk girman sa, duk muhimmancin sa, aje shi, ka je ka amsa kiran Allah. Ina fata fahimta. To shi yasa ma a cikin suratul Juma'a Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, sai ce me? Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. To malamai sai suka fitar da wani hukunci a nan, sai suka ce duk sanda aka ce ga ɗan kasuwa ya gama sai da kayansa, ya sayarwa da mai siya, ya ɗauko kuɗi na irgawa, kawai sai aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ana kiran mai sallah. To wannan kasuwancin ya zama haram in aka ci gaba da yin kansa. Yanzu da Allah sau nawa ne mutane suke fada cikin haram? Ba su yi ba. Wani ta da ya bari ai mai in ta nuna mai ko? Ma'ana ya kwammace ya sallami kwastomominsa sama da ya je ya bauta wa Allah. Wanda ya bashi lafiyar da yake wancan abu bai je ya ɗauke shi da muhimmanci ya je ya bauta masa ba, amma ga wani wanda yake ɗan adam shi kuma shi yake biyayya. To shi yasa duk wanda ya riƙe cewa ita sallar nan da yake gani ita ce addininsa, ita ce wannan, to ko da za ya mutu in an tashi masa yana cewa Allah sarki wannan nan ai mai riƙe sallah ne. Ina fata an fahimta. Amma ce mai sakaci ne da sallah, to Allah ya kiyaye mu da irin wannan. To shine tsayi da sallah akan lokacinta, al-ikhtiyari, lokacin ada kenan. Sannan akwai lokaci na biyu, shine waqtul daruri. Waqtul daruri shine lokacin da zaka yi sallah amma kuma lokacinta ya kusa fita, ƙarshen lokacinta amma bai fita ba. Ina fata an fahimta. Misali ƙarfe nawa ake yin sallar al'asar? Ƙarfe 4 ko? To sai ka ce misali sallar azhar sai ka ƙi sai ka bari kamar daidai ƙarfe 3:45, la'asar sauran minti nawa? 15 ko? Tun da ƙarfe 4 ne ko? To sai ka yi sallar azhar a lokacin ƙarfe 3:45. To wannan lokacin da ka yi ta sunan shi waqatul daruri, ba sunan shi waqatul adai ba. Waqatul adai shine da zarar an kira sallah yi alwala ka je kai sallah. To sai lokaci na uku shine waqatul qada, wanda kuma ba a san bawa ya tsinci kansa a wannan lokacin. Duk bawan da ya saba yin sallah a lokacin qara'i, to kuma Allah ya kiyaye kawai. Idan aka je lahira shi ma a qara'i zai zama. Ina fata fahimta. A ce ko kullum ana bin ka bashin sallah, kaga akwai matsala. Allah ya sa mu dace. Da haka in dai ka ji an kira sallah, duk abin da kake ka ajiye ka kan masallaci. Idan ma wani kasuwanci ne za ku kula da wani, ce ne wani da Allah ka haƙuri, wannan abin da zaka bani idan Allah ya rabo na ne zan samu, dan haka ki alwala mu zo mu je mu sallah tare, mun da sai in ba kayan, sai a sauri nake, to shikenan ga abokan nan je ka siya a gurin su. Idan mai imani ne wallahi ba zai siya ba.
Idan mai imani ne ba zai siya a wajen abokan ba, zai ce tabbas wannan mutumin amintacce ne. Don haka zai iya yiwa mai hankali in ya ga ɗan kasuwa ya masa wannan mu'amalar sai ya ce a'a, so su waɗancan ba sa son ubangijinsu ne za su ci gaba da kasuwanci, shi kuma wannan ya fi son ubangijinsa. To ashe tunda ya fi son ubangijinsa, to ya fi cancanta in kulla kasuwanci na da shi, tunda mutumin da ya ɗaura kasuwanci da Ubangiji kaga shi ne mai riba. Ina ba ta fahimta. Saboda idan ka lura shi wannan da yake kiyaye lokacin sallah ya je sallah, in Allah idan wani kaya ne a gurin shi kantina sun samu algus a ciki, shi in an kawo ba zai algus ba saboda ya san iyaye Allah zai tambaye shi. Ina ba ta fahimta. Saboda dalilin turo da annabi guda shine Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib alaihi salam Allah ya turo shi ne saboda mutanen da aka turo shi zuwa gare suna tawaye mudu. Wa awful kaila wal mizan ko wala tabkhasu an-nasa min ashiya wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha ko wala ta'thaw fil ardi mufsidin. To idan muka lura a cikin nan za mu fahimci cewa duk wani ɗan kasuwa da yake tsaye da sallah za a gan shi amintacce ne, za a gan shi da nutsuwa, za a gansa wata musibu na kasuwanci ba sa samun shi. Allah ya janye masa wannan saboda ya kiyaye dokokin. In kuka kiyaye dokokinsa kuma shi kenan za ku zauna lafiya. Wa ita'iz zakati, da ba da zakka. Mutum ya ɗauki dukiyarsa idan ta kai nisabi ya fitar da ita ya bawa bayi haƙƙin abin da yake cikin dukiyar, shine inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Waɗannan su ne asnaf na mutum takwas da Allah ya ce a ba su zakka. To idan ka dukiyarka ta kai nisabin zakka, zakka kai kuma idan hala alaiha alhawl, shekara ta kewaye kan dukiyar, sai ka fitar da haƙƙin Allah. To wannan fa shine sharaɗin da aka yi mubaya'a, aka yi yarjejeniya za mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wan nushi, wannan abu na nawa kenan? Iqamis salati ɗaya kenan, ita'i zakati biyu kenan. Abu na uku fa wan nushi li kulli muslimin, da nasiha ga kowane musulmi. Kaga sawa'un musulmin nan malami ne ko jahili ne, shugaba ne ko wanda ake shugabanta ne, kaga duk sun shiga ƙarƙashin mai musulmi. Ina fata fahimta. To idan ka ga mutum yana aikata laifi, baka cewa kai wani ai shi ai babba ne. A'a, kowa ya shi masa nasiha, domin cewa li kulli muslimin, ga kowane musulmi. Kaga ashe baka cewa wani musulmin zaka masa, wani ba zaka masa ba. Allahumma sai dai bayanin da malamai suka yi a ƙarƙashin nan, suka ce idan mutum ya kasance irin mutum ne mai jiji da kai da ɗagawa, kuma kana tsoron in kai masa nasiha zai turo ɗan daba su ma duka ko su kashe ka, kare shi ka zuba masa ido. Irin wannan su ne mafi sharrin mutane a ranar kiyama. Ina fata an fahimta. A ce a unguwa an san wani mutum da ka taba shi irin shi irin asiri yake gobe da nisa ne, ko ba haka ba? A ce in aka tabo shi a zo a ce ana so a kashe wane nan da lokaci kaza, ya ce a gobe ma ta yi nisa, idan aka yau zai ke so a kashe shi. To irin wannan mutanen kada ka je ka musu nasiha, hifazan li nafsika. Ina fata an gane. Amma ka san Allah shine yake karɓar rayuwa ko? Amma akwai al-akhdhu bil asbab, ko ba ka ba? Kamar yadda ka yadda idan ka je ka kwanta akan titi mota ta ka za ka mutu ko? To amma an baka yaka ba, ba za ka mutu ba ko? To haka shi ma idan ka taba shi, ka san yana asiri saboda ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, yayi wa mutane da yawa, to kai ma ka guji sharrin sa, ka ƙyale wannan sharrin nasa, a wajen Allah zai zama shine mafi sharrin mutane. Inna sharran nasi manzilatan yawm al-qiyama man tarakahu an-nas ma'ana ittikhaz ko ittihai fuhushi, ma'ana ittikai fuhushihi, dan gudun alfasharsa, shine mafi sharrin mutane a ranar kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa yake cewa lalle mafi sharrin mutane a ranar kiyama shine wanda mutane suka ji tsoron kaidinsa, suka ki masa nasiha, suka rabu da shi har ya mutu. To kaga a ce ga wani a doron kasa ba wanda zai masa nasiha, ai kaga abokin shaitan ne. To shi yasa aka ce wan nusi, da yin nasiha ne kulli muslimin, da kowane musulmi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi. To idan muka lura da cikin abin da za mu fa'idanta wannan hadisin, na farko, hakika musulmi yana da kyau ya lazimci biyayya ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko cikin abin da yake so ko kuma cikin abin da ya baya so. Domin wannan sahabi ya ce na yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tsaye da sallah, wanda mun riga mun sani akwai lokutan sallah da suke tsada ko babu? Kamar sallah asubahi lokacin sanyi akwai tsada ko babu? Akwai tsada. Yanzu da wahala ka ga mutum idan a ce lokacin zafi ne sahu yana cika, misali a ce masallacin sahu 10 ne, da wahala idan lokacin zafi yana da sanyi kai yana cika a lokacin zafi, in sanyi ya zo kuma za ga wannan sahu 10 zai dawo sahu biyar ko uku ba. Haka ne ko haka ba ne? Misali nan masallacin sahu nawa ne? Mukaddara 10 ne ko bakwai ko takwas.
To idan yana cika da zafi, to in sanyi ya zo a sallar asubahi, insha Allah sai ka tarar rabin wannan sahun shine zai riga. Saboda wannan lokacin na sanyi yana da tasiri wajen sa mutane kasala da nauyin bacci, sai su ki tashi. Wani ma idan shi biye ce, kai, ai ni yau sanyi nake ji, bari da na bargo kawai ki sallah a zaune. Allah ya kiyaye mu. To da shi addini, ko kana so ko baka so, in dai kayi alkawari ka furta kalmar shahada, to kayi mubaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai biyo baya ƙarƙashin wannan kalmar, me ake nufi da imani?
Imani da Allah.
Yanzu kowa in aka ce magana akan imani, ina tabbata kowa da ta'arifinsa da bayaninsa, ko ba ka ba? Wani zai iya cewa miƙa wuya ko wani zai iya cewa gaskatawa ko? To duk abin da kai a karan kanka ka yadda bil jazm a ƙarshe shine sakamakon miƙa wuya ga Allah, shine ma'anar imani. Ina ba ta fahimta. Ko wannan ya ta'arifinsa, ko wane yayi, ko wancan yayi, ko wancan tayi, ko wane, ko wasu dan su, idan aka tattara sakamakon shine ƙarshe miƙa wuya akan lamarin Allah kawai. To yana kunshe da abubuwa guda shida a ƙarƙashin sa, rukunan imani guda shida. Shine imanu billahi ta'ala, ina ba ta fahimta, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi. Guda nawa kenan? Guda shida. To wannan imanin fa, bayan an lissafa waɗancan shida shidan, a cikin su da aka ce imani bin rusul, manzanni, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daban yake akan imani da wancan manzanni. Ina fata an fahimta. Domin da aka ce imani bin rusuli alaihi salatu wassalam, imani da manzanni, kaga ashe an yi jimla har da manzon Allah ya shiga ko sallallahu alaihi wasallam. To amma wani imanin daban bayan wancan, kan keɓance shi da wani imanin daban na wasu abubuwa daban da suka shafe shi, wanda shi ma wani imani ne mai zaman kansa. Ina ba ta fahimta. To wancan imanin baya gama cika, dole sai an haɗa da wannan. Saboda me? Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A wani hadisin kuma, hatta yakunu hawa'u taba'an lima jitu bihi. Idan ka hada da wannan da wancan, duk kusan ma'ana ɗaya ne, domin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so shine ka kyautata wa ɗan uwanka. Ina fata an fahimta. Yadda baka so ɗan uwanka ya mutu kafiri, baka so kai ka mutu kafiri, haka ma kada ka so ɗan uwanka ya mutu kafiri. Idan baka so ɗan uwanka ya mutu kafiri, zuwa masa ido zaka yi yana sabo, me zaka masa? Nasiha. To shine mahallin shahidi. To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na zama ni ne mafi soyuwa na ƙarshe. Abinda ake nufi na farko da na ƙarshe, sama da komai da ya sa a gabansa, har iyayensa. To a nan ma shi ma haka, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, har sai ya so wa dan uwansa abin da ya so kansa. Dan uwanka kana so ka gan shi cikin jin daɗi, kai ma kana so ka ganka kanka cikin jin daɗi, to dole ka kyautata masa. To shi yasa a cikin wannan gaba, ba yadda za a yi ka ga dan uwanka yana aikata sabo ka zuba masa ido ka ƙyale shi, sai dai idan ka ga abin ya fi ƙarfin ka, wannan shine kawai za ka ƙyale shi. Ina fata an fahimta. Kamar yadda muka ambata cewa idan ya kasance fasiki ne, yana bayyana da fasikancinsa, to a irin wannan yanayi me ya kamata ka masa? Eh, me za ka masa? To yajibu hijranuhu, sai ya kaurace masa. Ka an ce fasiki ne kuma kana tsoron ya zama maka da matsala. Domin malamai suka ce idan ya kasance umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna zai bayi zuwa ga wani laifi da za a iya aikatawa, kuma hani ga kyakkyawan ya bayi zuwa ga fada ko rigima ko zubar da jini, to gwanda kada a yi shi kawai. Ina fata fahimta. Yanzu idan ka je wata unguwa ana caca ko ana wani abu, yan daba suna shaye-shaye, idan kai kadai kawai, kai mai da'awa ne kawai, Ustaz, ka je ka shiga kai kadai, ka san ba su baka haka nan ba, sai sun ba jina jina, to kada ka je kai wannan aiki. Ina fata fahimta. Sai in ka tabbatar kana da ƙarfi ko kana da mukami ko kana da wani hali da zaka iya kawar da wannan abu. To shi yasa a nan abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisin, la ma'ana imanin mutum baya cika hakikanin cika sai ya sowa dan uwansa abin da ya so kansa, kuma sai ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da komai. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana son shi shine kai biyayya da abin da ya zo da shi, kuma ka aikata abin da ya zo da shi na umarni ka bi, na hani ka bi. Shi yasa ma yake cewa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Duk abin da na umarce ku da ku yi shi, to ku zo abin ku je wa abin gwargwadon ikon ku. Wa ma nahaitukum anhu, abin da na hane ku, ma'ana ku nisance shi, shi ma gwargwadon ikon ku. Fattaqullaha mastata'tum, ma'ana ku ji tsoron Allah gwargwadon samun damar ku. Abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisin, sharaɗin imani cikakke shine musulmi ya so ɗan uwansa abin da zai so kansa.
Abinda kake so daga kanka ka so dan uwanka, kada ka so wani abu ya cutar da dan uwanka musulmi. Sannan kuma hakika soyayya ta zukata wannan tana tasiri wajen ƙara imani. An gane ko? Ma'ana wajen ƙaruwar imani ko raguwarsa. Me yasa ka faɗa haka? Domin duk sanda kake tare da wani mutumin kirki, idan yana aikata azumin Litinin da Alhamis, yana kyautatawa iyayensa, yana kyautatawa maƙota, yana faɗan maganganu masu daɗi, za ka yi koyi da shi ko ba za ka yi ba? Imaninka ya ƙaru ko ya ragu? To amma idan ka zauna cikin mutanen banza, 'yan shaye-shaye, masu gulman mutane a majalisa, masu buɗe shafin mutane suna gulman su, suna kwashe kansu aikin su na alkhairi, to wannan kai ma za ka tasirantu da irin aikin su, kai ma ka riƙa yi, shikenan ka zama lalatacce. Allah ya kiyaye. Da haka a cikin wannan hadisin za mu fahimta yadda ba ka so wani abu na cutarwa ya same ka, to haka nan kai ma ka so dan uwanka kada wani abu ya cutarwa ya riske shi, ma'ana ka so masa alkhairi a taƙaice. Za mu tashi babi na 23, wanda shine babi da yake magana akan umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Qala Allah ta'ala, kai tsaye Imam Nawawi ya kawo faɗin Allah madaukakin sarki. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal takum minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. Wannan ayar mun yi bayanin ta a baya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal takum minkum umma, lallai dai a cikin ku ya kasance an samu umma. Me ake nufi da kalmar umma? Na? Ban ji ba. Wasu mutane. To wani irin mutane? Ayyanannu ko ba ayyanannu ba, sanannu ko ba sanannu ba? Na?
Sanannu musulmai.
A'a. Wani abu kuka faɗa. In kuka ce sanannu, duk abin da ya zo da ma'arifa a cikin Alkur'ani ya nuna abin an san shi. Amma a nan lafazin umma sai zo da na kira. Kaga na kira ce a nan, kaga ba a sani ba. To a ina za ka sani? Sai ka shiga cikin Alkur'ani za ka sani. Ina fata an fahimta. Shi yasa ita aya Alkur'ani kawai ana jawo bakin kawai ka fassara, wannan akwai kuskure. Dole sai ka gangamo sauran ayoyi, ka haɗo yan uwanta, ka haɗa su guri ɗaya, sai ka ce to wannan ita take nufin kaza, sai ka fitar da sakamako, sai ka ba da haƙƙin abin da Allah ya ɗora maka da ilimi. Amma kawai irin tafsirin yan buburutu ana jan aya a fassara a wuce gurin, ai wannan ha'inci. Allah ya sa mu dace. Lafazin umma tana zuwa da ma'anar tawaga ta mutane, kamar kuku bakwai a cikin unguwa sai suka ware, kuka je kuka yi wani aikin alkhairi, wannan adadin naku sunan shi umma. Ina fata fahimta. A ina ne a cikin Alkur'ani da aka ambata ya ce wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana me wa tub alaina tilka ummatun qad khalat. Waɗancan mutane ne wanda suka gabata 'yan tsiraru, kaga ba adadi ba ne mai yawa. Ina fata an fahimta. Wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'diluna. Mai hankali zai ce me isa aka ce umma 'yan takaitattun mutane, aka ce wa min qaumi Musa? Kaga ce ba aka ce wa kullu qaumi Musa ba ko? Da aka ce wa min, min kenan daga ciki, kaga ashe ba duka mutanensa ba ne. Kaga ashe idan aka ce umma a nan wa min qaumi Musa, daga cikin wasu 'yan tsirare a cikin mutanen Annabi Musa, ummatun. Ina fata an fahimta. Masu kira zuwa ga abautawa Allah su ne umma ɗin a nan. Masana a taura kenan. An fahimta? To irin sa ne Allah madaukakin sarki ce minhum ummatun muqtasida. An fahimta ko? To kaga mun ji ma'ana ta ɗaya. Ma'ana ta biyu shine lafazin umma yana zuwa da ma'anar addini. Wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma. Ko ba haka ba? Kaga lafazin umma a nan milla ake magana. Kuma Allah madaukakin sarki ce kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin min wa munzirina. Idan muka lura cewa kana nasu ummatan wahidatan, ai kana nasu, mutane sun kasance a zamanin Annabi Adam alaihi salam kafin a turo Annabi Nuhu alaihi salam, ummatan ai ala millatin wahida. Ina fata an fahimta. Ai kanan nasu, mutane sun kasance kafin zuwan Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin Annabi Adam alaihi salam, ala millatin wahida, akan addini ɗaya suke. Fahtalafu, sai suka samu saɓani, suke bautawa gunki. Ina fata an fahimta.
Ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirina, sai Allah ya turo da annabawa masu bishara da gidan aljanna in an ba Allah an yi aiki na gargare, wa munzirina, masu gargaɗi da gidan wuta in an bin Allah, in an yi saba wa annabin da aka turo. To shine aka ce wa munzirina, masu gargaɗi da gidan wuta. To shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana, wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan faqtalafu, ko ba ka ba? To shine wancan ayar, kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina, ai bi ma'ana faqtalafu, sai suka yi saɓani, fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Irin sa ne Allah ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ai wa inna hadhihi millatukum millatan me wahida, addini ɗaya. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ina fata fahimta, aka sanya ku addini wanda yake tsakatsaki. Addinin musulunci tsakatsaki ne, baya so a wuce gona da iri, baya so kuma a gaza a aikata abin da aka umarce ka. Sannan lafazin umma yana zuwa da ma'anar fitratun minan zaman, daga wata 7 zuwa shekara 1 ko sama da shekara 1, domin ya zo a cikin Alkur'ani. A kisar Annabi Yusuf alaihi salam ya faru bayan ya wannan ya fito daga cikin prison, aka ba da labarin sarki ya yi mafarki ko sai wanda ya shiga cikin prison tare da Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, sai ya tuna cewa ya zauna da wani mai fassara mafarki a ina? A cikin prison ko? To shine Allah ya gaya mana, ya ce wa qala allazina ja minhuma, cikin mutum biyu nan ɗaya kashe shi, ɗaya kuma ya tsira ko? Waddakara ba'da umma, sai ya tuna bayan ɗan lokaci. Kaga an ce umma a nan ba al'umma ake magana ba, fitratun min zaman, ɗan shekaru ake magana. Domin da aka ce waddakara ba'da umma, sai ya tuna bayan ɗan lokuta ko shekaru. An fahimta ko? Irinsa ne Allah madaukakin sarki ya gaya mana, wala in akharna anhum azaba ila umma, inda za mu musu jinkirin azaba zuwa ɗan lokaci. Kaga a nan sai aka kira umma da lokaci, ba kira shi da al'umma da ake faɗa ba. Sannan lafazin umma yana zuwa da ma'anar kawai mutanen Kano za a iya kira su da umma su kaɗai. Ina fata fahimta, mutanen da suka zo a wani yanki suka rayu ana kiransu da umma. Shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana, wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, ko ba ka ba ne cikin suratul Hajj ko? Wa likulli ummatin, wasu mutane da suka rayu aka turo musu da annabi, su ma an kira su da umma, qauman kenan. Kaga wannan kalmar ta faɗi ko? Domin duk inda muka ce al'umma kaza ce suka gabata, kama a ce al'umma wa Annabi Musa, al'umma kaza annabi wa Annabi Isa, an fahimta ko? Kaga shi ma yana zuwa da wannan ma'anar. Sannan lafazin umma yana zuwa da wasu al'ummu keɓantattu wanda Allah ya riga ya bayanin su a cikin Alƙur'ani, ba wannan wanda muka gama bayani akan su, wasu ne daban keɓantattu, kamar Adawa umma ne, kamar Samudawa umma ne. Ina fata an fahimta. Kamar mu kan al'umman nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kira mu da umma. Shine ake magana a cikin wannan aya, waltakum minkum umma, ku al'umma manzon Allah sallallahu alaihi kasance a cikin ku a samu tsirarin mutane, ku umma din a samu tsirare a cikin umma din. Ina fata an gane. To kaga tsiraran da ake nufi suwaye? Malamai masu faɗa a ciki. An fahimta? A cikin ku wannan al'umma to a samu wata umma din ta tsiraran mutane, su ne adadin malamai wanda za su riƙa yin da'awa zuwa ga addinin musulunci. Bayan an keɓance ku an ce kuntum khayra umma, kuma ka ce walta kun minkum umma. An fahimta? Ita waccan umma din tana da faɗi, kuntum khayra umma, amma walta kun minkum umma wannan kuma tsirari ake magana. Ina fata an fahimta. Kaga duk wanda ya zai fassara aka ce wannan al'umma ake nufi, kaga ya fassara ta hadisi. Amma kuntum khayra ummatin, ku ne mafificin alkhairi daga cikin al'ummu, to wannan fassara ita ce ta daidai. To shi yasa lafazin umma yana zuwa da ma'anar ainihin wato kafirai kadai, kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Su waye suka yi yakfuruna birrahman? Kafirai ko musulmai? Kafirai ko ba ka ba? Kaga ashe lafazin umma a cikin wannan aya kafirai take magana. Allah ce kamar haka ne muka turo ka, da muka turo ka zuwa ga cikin wannan al'umma wanda suke kafircewa abin da aka turo musu, ba na abin da Allah ya turo musu da shi na sako, da sunayensa da sifofinsa da ayyuka da suka shafi zatinsa, duk sun kafirce, musu imani da shi ba. To shine Allah ce kazalika arsalnaka fi ummatin, ummatul kuffar ake magana. Allah ya samu dace.
Sannan lafazin umma yana zuwa da ma'ana jinsin halitta daga cikin halittu, sawa'un dabbobi ne su ma sunansu umma. An fahimta? Sawa'un tsuntsaye ne su ma sunansu umma. Domin Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, ko ba ka ba? Domin da ya ce babu wani tsuntsu ko babu wata dabba da take tafiya a doron kasa ko wani tsuntsu da yake tafiya da fuka-fukansa, yake tashi da fuka-fukansa, illa umamun. Kaga umamun umma ce ko ba umma ba? To kaga ashe ba umma ake magana ba, ana nufin halitta irin halittu na Allah. Domin tsuntsu halitta ne, kai ma halitta ne. To a nan ba za a kira shi da a kira ka da al'umma irin tasu ba, sai dai a kira ka da halitta irin da Allah ya halicce su, kai ma ka aka halicce ka. Wajen ciyarwa da rufe asiri da kula da lafiya da ba da arziki, wannan yadda ake ba tsuntsu kai ma haka Allah ya baka, shi yasa aka muku mushtarik ya zama umma kai ma. An fahimta ko? To shi yasa yake cewa kuntum waltakum minkum kai umma, lalle ya kasance a cikin ku akwai wasu tsirarin mutane bayan kun kasance umma babba, to a cikin ku akwai wasu malamai yad'una ila alkhairi, domin ba za ka yi kira zuwa ga aikin alkhairi ba sai kana da ilimi akan wannan aiki. Ina fata an fahimta. Domin faqidu shay ila yudihi, jahili zai iya ba da ilimi? Ai sai yana da ilimi ko? To shi yasa mutum sai yana da ilimi zai ba da ilimi. To shi yasa aka ce waltakum minkum umma, idan kun kasance umma tsirarun nan, me za ku yi aikin ku? Yad'una ila alkhairi, za ku kira zuwa ga alkhairi. To lafazin alkhairi yana da ma'anoni da dama. Lafazin alkhairi yana zuwa da ma'anar dukiya, wa innahu li hubbil khairi kutiba alaikum idza hadara ahadakum mautu in taraka khayran wasiya, nan ma dukiya ke magana. Sannan lafazin alkhairi yana zuwa da ma'anar lada, yana zuwa da ma'anar kuma khairiyya, abin da aka san alkhairi. Zaka ce kai wani ai ma abocin alkhairi ne. An fahimta ko? To shine ya ce ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, sannan yana zuwa da ma'anar addini. Amma a nan ba ma'anar addini ba, yad'una ila alkhairi a husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. An fahimta? Domin kyawawan ɗabi'u su suke sa mutum ya ga addinin ma har ya shiga cikin addini. Domin kai da aka kira ka kai kyawawan ɗabi'u, inda aka ce addini ake magana, to kawai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, amma yana sata, yana zina, yana caca, kaga wannan ba alkhairi ba ne, ko ba haka ba? Wanda ya zama sama a kafiri, ko ba haka ba ne ba? Domin azaba biyu ce, ya furta kalmar shahada kuma yake aikata wannan aiki, yayi ikirarin cewa wannan aikin sabo ne bai yake yi, sama da wanda shi bai sani ba kuma yake aikatawa. To shi yasa aka ce wa yad'una ila alkhairi ila husnul khuluqi. Husnul khuluq shine kyawun ɗabi'u, su ne gaskiya, amana, an gane ko, tausayi da jin kai da sauran al'amura wanda suka shafi kyawun ɗabi'u. To idan aka kira mutum zuwa ga wannan kyawun ɗabi'un sai ya aikata su, to wannan aikatawa da yake sample ne yake ba wasu mutanen dan su gani shi ma su kwaikwaye shi. In ma ba su shiga addinin ba, su ba musulmai ba ne, sai su gani a wajen sai shiga cikin addini. Amma idan mai addini yana yin munanan ɗabi'u, to wannan baya da ila alkhairi, baya kira zuwa ga alkhairi, yana kira ne zuwa ga sharri, ko ba haka ba? Domin dan kuka ne mai jawo mahaifiyarsa mai tifa. Musulmi ne wanda yake bata musulunci suna, kamar abin da yan Boko Haram suke yi. Allah ya kiyaye. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma ku riƙa umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, kuma ku riƙa hani ga mummunan aiki. Wa ulaika humul muflihuna. Allah sai ce irin waɗancan masu kira zuwa ga alkhairin da kuma umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, irin su su ne rabautattu. Allah ya samu daga cikin su. Domin wallahi tsayawa ka ga cewa dan uwanka ya daina sabo abu ne mai wahala. Domin wani lokacin zuciyarka za ta kasara ya kace kai wannan na kira, na kira, na kira, amma na gaji kawai, innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika da shikenan kawai, kullu kullu ya amuru ala shakilati, kowa ya je, ko ba haka ba? Sai ka ajiye makaman ba haka. Kai iya ƙoƙarin ka, in kaga ka kasa, to wannan kuma sai ka hakura ka bawa Allah, Allah ya ga zuciyarka. Allah ya samu dace. Malam ya ce aya ta biyu da Imam Nawawi ya kawo, qawluhu ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ubangiji madaukakin sarki ya yabi wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana ay kuntum fi sabiqi ilmi Allah ta'ala fi lawhil mahfuz. Kun kasance dama can ilimin Allah da ya gabata a rubuce a cikin lauhil mahfuz. Kuntum, kun kasance dama can yadda Allah ya rubuta ya kaddara, khayra ummatin, ku ne mafi alkhairi daga cikin al'ummu da za su zo su shuɗe. In wannan suka zo suka shuɗe, to a cikin masu zuwa su shuɗe din ku ne mafi alkhairi. An fahimta kenan? Al'umma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ne khairiyya din. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ma wasatan li takunu shuhada'a ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Kaga shi wasatiyya din shine addinin musulunci.
Ukhrijat lin-nasi, aka fitar da ku daga sauran mutane. Wannan lafazin annasu ko annasi yana zuwa da ma'anoni shi ma da dama a cikin Alqur'ani. Yana zuwa da ma'anar munafikai, alladhina qala lahum an-nasu, kaga nan munafikai yake. Sannan yana zuwa da ma'anar kafirai, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kuma yana zuwa da ma'anar shi ma dai munafikan, shine ce sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, qul lillahi al-mashriqu wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Da haka shine Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, aka fitar da ku daga cikin sauran mutane da suka gabata. Me miza ku, me ya bambanta ku da sauran mutane? Sai Allah ya ce ta'amuruna bil ma'ruf. Kamar mai tambaya tambayi Allah, me yasa Allah ka zaɓe su daga cikin sauran al'umma ka fifita su? Sai Allah ce domin sun kasance suna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, kuma kuna hani ga mummunan aiki. An fahimci mizan? Kaga ashe duk wanda baya umarni da kyakkyawa, baya hani ga mummuna, baya cikin al'umma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai tantance mu da sauran al'ummu shine mu bambanci mu muna umarni da kyakkyawa, muna hani ga mummuna. To shine aya ta gaba, wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Haka ne a nan ko? To sai ya ce Allah ya ce, ma'ana da manzansa sallallahu alaihi wasallama da sauran bayi da za su zo, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kada yake magana ba, har da sauran bayi masu imani. Khudhil afwa, kurkiran gwami. Domin abin da ake nufi da al'afu shine mutum ya ga yana da dama da zai ɗauki hukunci akan abu sai ya kau da kai, shine afuwa. Fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Mutum ya zo ya taka ka, ga ka kato gabjeje giant, kana da kwarji ko ba ka ba, kana da damar da zaka daga shi ka jefar da shi ko ya ci habawa ne zaka taka shi, Allah ya kuɗi shi kenan a wajen. To wannan shine afuwa. Ko ma kafin ya baka haƙuri ya ce a ba komai, ce kaje ka. To wannan shine afuwa. To duk wanda ɗabi'arsa shine afuwa a rayuwarsa, to ya sani Allah ma zai masa afuwa. Ina fata an fahimta. Wallahi manzo Allah sama yana faɗa yana cewa babu wani abu da zai zo min in ga ina da dama in zartar da ma'ana raddi a kansa, ma'ana in mai da sakamako a kansa, face in na tuna da wancan ayar na haƙuri, face sai Allah ya canza mata abin da ya faru kai. Domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce fa'afu wasfahu hatta yati Allahu bi amri, ko ba ka ya ce ba? Kuma ya ce wa in aqabtum fa aqimu mithla ma uqitum bi, sai ya ce wala in sabartum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe masa baffa, waye dan bafansa? Hamza. Aka buɗe cikinsa ko aka ɗauko kayan cikinsa, ko ba haka ba? Me ya ce? Yace na ci alwashin in Allah ya kuma haɗa mu a yaƙi na gaba, ni ma sai na rama. To sai aka saukar masa da aya, ina fata fahimta, da aka saukar da famani tada alaikum fatadu alaihi bi mithli ma tada alaikum. A can kuma yake cewa wa in aqabtum fa aqimu mithli ma uqibtum, amma sai ce wala in sabartum me? Sai manzo Allah ce faqad sabartu, la ya. Ina fata fahimta. Domin abin da shi ya kona masa rai, dan me in an zara ran kuma sai a ce gangar jiki sai an wulaƙanta ta? Sai ce to ni ma sai na ɗaukan sa. Sai Allah ya ce a'a, ku musulmi miza ku bambanci ku da sauran wanda ba musulmi ba, wanda suke ma'ana ba sa bin ma'ana hakikanin bin littafin su, shine ku tsaya akan abin da Allah ya umarce ku, shine mas'ala ta imani. Domin mutum yana da damar da ya ce ni ma tun da aka yi wa ɗan uwana gunduwa gunduwa, in na samu ƴan uwansu ni ma sai na musu haka. Amma kai haƙurin, tun da Allah ya riga ya karɓa abinsa ko, to kai haƙuri, shi Allah ya fi ka san bawan, tun da shi ya halicce shi, shi zai ɗauki hukunci a kai, kai da kai haƙuri kawai. Allah ya samu dace. To amma fa wannan baya hana idan an maka hawan kawara kai kuma karama. Ina fata an fahimta. Domin duk wanda ya mai da kai kukarsa karkatacciya mai daɗin hawa, to kai kuma ka nuna masa kai kuma wannan kai kuma tsayayyen kuka ce ba karkatacciya ba ce. Ina fata an fahimta. Amma kada ya zama na ɗabi'a ka ko da yaushe kawai kai salo salo ne, a kai wani ai ma an zage shi ba zai rawa ba, in an je an dungure masa kai ba zai koyi ba, amma an ci mutuncinsa an masa ƙarafi ba zai ce komai ba. Kada ka zama haka, ya zama da cewa ka zama kaifi biyu, a inda ya kamata kai fushi kai fushi a gurin, a inda ya kamata kai afuwa kai afuwa a gurin, shine kawai abin da ake so. Khuzil afwa wa amru bil urfi, kuma ku yi umarni da abin da yake sanannen abu ne na kyakkyawar ɗabi'a, shine al-urfi. An gane ko?
Wa a'rid anil jahilina, kuma ku bijire wa jahilai. Abinda ake nufi, duk wanda ya zo ya kawo muku wani abu na jahilci, na jafa'i, kada ku kula shi, ku kawar da kanku. Wa a'rid anil jahilina, ku bijirar da kanku daga jahilai. Abinda ake nufi, idan sun zo za su muku wauta a addini, kada ku biye musu, domin za su iya bata muku lokaci. Wataƙila lokacin ibada ne su bata muku lokaci, ku bauta wa Allah ba su dama ba bauta wa Allah suke ba. Wa qala Allah ta'ala, kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'dhin. Mu'minai maza jam'in su da mu'minai mata dukkan su jam'in su, ba'dhum awliya'u ba'dhin, sashin su yana ƙarfafa sashi ne. Abin da yasa aka ce awliya'u ba'dhum, masu jibinta lamarin sashi, ma'ana Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara al-muslim akhul muslim, ko ba ka ba ne? Musulmi da dan uwansa menene? Yan uwan juna ne, ko ba ka ba? Ta yadda idan dan uwanka ba shi da lafiya, zaka ce kai wani ba shi da lafiya, an kwantar da shi a asibiti, zaka je ka ne, saboda kaga kamar ashe gangan jiki ne guda ɗaya, idan ɓangare ɗaya yana ciwo dole sauran jikin ma zai kamu, ko? To kaga ashe musulmin nan da ba shi da lafiya, ka ji ciwo a zuciyarka ko baka ji ba? To idan ka je ka duba wannan musulmin, ka shiga ƙarƙashin wannan ayar ta cewa ka zama ɗan uwan juna ga musulmi, ka amsa sunanka na mumini kuwa. Domin shi wannan muminin da ka jibinci lamarinsa, zuwanka wajensa ka jibinci lamarinsa, kana tare da Allah ne. Domin idan kana karanta ayar Allah, kana tare da Allah. Ina ba ta fahimta, saboda kana tare da zancen Allah. To kai kuma idan baka bibiyar ayoyin Allah, kana tare da ni'imar Allah, shi kuma wancan kana tare da Allah kai. Da ka zama kana tare da Allah da ka zama kana tare da ni'imar Allah, wanne fi dacewa? Wanda kana tare da Allah, ko? Wani zai ji wani iri da nauyi wannan magana, me yasa na faɗa haka? Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai faɗa ranar alkiyama ya ce, ya dan adam, na yi rashin lafiya, me yasa baka je ka duba ni ba? Sai dan adam ya ce, Allah ai baka rashin lafiya. Sai Allah ya ce, ai bawa na ba shi da lafiya, me yasa baka je ka duba shi ba? Inda ka je ka duba shi, ni kuma zaka same ni a wajensa. Ina fata an fahimta. Kaga idan ka je wajen mara lafiya duba shi, kana tare da Allah, ko? Saboda ka bi abin da Allah ya ce, ko? To shine abin da ake nufi, ka bi abin da Allah ya ce, kana tare da ayoyin Allah kenan. Ba wai irin yadda yan dariƙa suke kaddarawa ba iya ta tare haka ba, a kana tare da ayoyin Allah, kana tare da Allah, shi kuma Allah yana tare da kai. Kiyayewarsa, ina fata an fahimta, za ta zama tana tare da kai. Kulawarsa za ta zama tana tare da kai. An fahimta? To amma idan baka je ka duba wancan mara lafiyan ba, ko wanda gobara ta same shi, ko wanda aka yi masa wani abu na jaje, zaka je ka duba maka ka jajanta masa. In baka je gurinsa ba, kawai kana zaune haka, to kana tare da ni'ima Allah, shine lafiya da lokaci, ni'ima ce ta Allah. Wanne zaka zaba kanka? Ka kasance tare da Allah ta me? Bin ayoyinsa. To shi yasa idan ka bi ayar Allah ka je ka duba mara lafiya, to kana tare da kulawa Allah. An fahimta? Idan ka cije ka zauna a gida, baka je ka duba dan uwanka, baka masa jaje, baka masa ta'aziya, baka masa murna ta wani abu ko, to baka tare da Allah, kana tare kuma da ni'imar Allah. Domin shi ni'imar Allah yana ba kafiri, yana ba mu'mini. Amma wancan abu kuma na bin ayoyi Allah yana keɓantar mu'mini ne. Shi yasa ma ya ce thumma awrasna alkitaba allazina safaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati. To wanda yake tare da Allah shine sabiqun bil khairati bi iznillah. Allah ya samu dace. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf. Su mu'minai tunda sashin su yana tare da sashi, to ba yadda za yi kaga hannunka ya kama da wuta kawai ka tsaya kana kallon sa, ba zai yi. To tunda an yadda musulmi dan uwan juna ne, yana jibintan lamarin dan uwansa musulmi, ɗan uwan juna ne dukkan su musulmai da mu'minai, ma'ana ɗan uwan juna ne. To me zai faru idan kaga yana kyakkyawan aiki ka karfafe shi, idan kaga yana mummunan aiki ka hana shi? An fahimta? Shine da aka ce ɗan uwan juna ne. Me yasa aka faɗa haka? Sai aka ce domin siffarsu shine ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani ga mummunan aiki. Ka kame hannun mutum, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka kasancewarsa azzalimi ko kuma wanda aka zalunta. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, wannan fa shi ya zalunci, ta za mu taimake shi? Sai ya ce ku kame hannunsa daga wannan zalunci, ai taimakon sa ne. Duk wanda yake zalunta kansa ta hanyar aikata sabo, ƙarshe yana ɗaukan wuƙa yana daɓa kansa bai sani ba, ƙarshe mai zai yi? Halakar da kansa zai yi. To amma ka ƙwace wannan wuƙa fa, shine kamar yana aikata zunubi, ka zo ka hana shi, shine kamar ka ƙwace wannan wuƙa. Malam ya kawo wata ayar da man lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce Allah anci waɗanda suka kafirta daga cikin Banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawud alaihi salam da kuma Annabi Isa alaihi salam. Me yasa Allah ya ce zalika, hakan ya faru ne na biyo bayan tsinuwar, bima asaw wa kanu ya taduna, saboda abin da suka kasance suna saba wa Allah kuma suna ƙetare dokokinsa. Idan Allah ya ce abu kaza kaza ne, sai su ki wannan abun. Ma'ana idan umarni ne, sai su ki bin umarnin, sai su je wa hani. Misali, Allah ya ce an haramta musu ma'ana naman alade. Fa bi zulmi min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qad Nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Kuma haka ba, an haramta musu cin naman alade, sai suka ce to ya Allah, ba za mu ci naman ba, amma kitsan aladen za mu siyar da shi. Ina fata mun fahimta. Dan girman Allah, wannan menene? Ta ce, dabara ce ake wa Allah, ko ba haka ba ne? To kaga shi Allah ba a masa dabara a zauna lafiya. To shine a nan gurin Allah ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud, ba akan harshen annabi ɗaya ba, akan harshen Annabi Dawud alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam, su biyu aka faɗa a cikin littafai, aka ce Allah an ce su. Me yasa? Domin kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ma'ana babban malami na cikin Yahudawa yana ganin mutum yana saban Allah, ba zai hana shi ba, sai ya ƙyale shi kawai, ya kasuwanci da shi, ya aura masa, ya je taro na ya gayyace shi, ya je wani abu nashi na hidima, ba zai nuna kyamar wannan aiki a tare da shi da yake aikatawa ba. To shine sai Allah ya musu kuɗin goro, da masu aikata laifin da wanda ba su aikatawa, suna gani ba su hanawa, sai Allah ya la'ance su baki ɗaya. Allah ya kiyaye. To shine Allah ya ce labisa ma kanu yaf'aluna, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Wa qawlil haqa yake cewa qala ta'ala wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ku dai bayi, ku gaya wa mutane gaskiya, wannan gaskiya ku ce daga wajen ubangijin ku take. Haka nan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugabanmu, aka ce ya gaya wa wanda yake tare da shi a lokacin da yake raye, ya gaya musu gaskiya. Faman sha'a falyu'min, duk wanda ya ga dama bayan an faɗi gaskiya ya imani, wa man sha'a, wanda ya ga dama kuma falyakfur, ya kafirce. Amma ƙarshe inna a'tadna lizalimina, haƙiƙa mun tanadar ga wanda suka kasance masu kangarewa dokokin Allah, naran, wuta jahannama, ahata bihim suradiquha, wanda take kewaye da ma'ana mazagai, wanda ba wanda ya sai fita daga wannan gurin. Wa in yastaghithu yugasu, su wanda za a sa a cikin wutar jahannama, in ma sun nemi a taimake su da wani abin sha, yugasu bima'in, za a taimake su na agaji da ruwa. Wani irin ruwa ne? Kalmuhli, ma'ana wani ruwa ne tafasasshe kuma ga wari a cikinsa, wanda ka san yanayin ciwo na bulando in ya ruɓe ya lalace yana wari, ko kuma mushe na dabba wanda ta kwana 3 ta fara lalacewa tana wari. To wannan warin shine warin ruwan, ma'ana kuma yana tafarfasa, gashi suna gani da idansu ga wari kuma ba za su iya sha ba. Na farko ga tafarfasa, ba wanda zai iya shan ruwan da yake kan wuta yana tafarfasa, ko akwai? Babu. Sannan kuma ga wari, kaga ba zai ma kusance shi ya shiga ina ba. Ma'ana ga koshi ga kwanan yunwa, ga zafi ga wari, ba yadda za ka sha ruwan, ko da an ce mutum ya sha ba zai iya ba. To shine kalmuhuli yashul wujuh, ma'ana da ma mutum ya fuskanto da ruwan wajen fuskarsa, fuskarsa za ta zaganye gaba ki ɗaya saboda zafin ruwan ta fada cikin wannan ruwan. Allah ya kiyaye mu da wannan azaba. To Ubangiji madaukakin sarki ce bisa sharabu, tir da abin sha, in dai har ya kasance shine abin da kuka zaba wa kanku. Wa sa'at murtafaqa, ma'ana kuma matsayi wanda kuka sa wa kanku ya munana, ya zama mara kyau. Allah ya kiyaye. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikeen, ma'ana ka fara ka kutsa kai tsaye abin da aka umarce ka kazantar na addini, ka kawar da kai ga mushrikai. Shine kamar wannan ayat da muka gama yanzu, ba ma'ana ba wannan yake cewa fa arid anil jahil ko wa arid khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid bi khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahili. To shi ma shine wannan fasda bima tu'mar wa arid anil jahili, dukkan su ma'anoni ne guda ɗaya da wacce tana fassara wannan. Wa qala Allah ta'ala, kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce an jayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Wannan aya a cikin suratul Araf, aya ta 165. Amma wannan Imam Nawawi kawai sai kotun din mahallin shahid. Menene farkon aya? Wa zai kawo mana ita? Eh? Ba ma da ta alaji. Bismillah karamakallah, a kawo mana farkon aya. Wanda ya kawo yana da kyautar littafi. Eh? Falamma Nuhu, falamma ataukai amma nuhu anhu.
Akhadna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. A can gaba kai yake cewa falamma Nuhu an ma falamma ataw amma Nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. A can sai yake cewa, ma'ana sai ce anjayna allazina yanhauna 'anis su'i, sai muka tserar da wanda suke umarni da kada a aikata saban Allah. Wa akhadna allazina zalamu, sai muka kama wanda suka zalunci kawunan ta hanyar zakewa abin da Allah ya haramta musu. Dame bi azabin, da azaba ba'isin mai tsananin narko, bima kanu yafsukuna, saboda dokokin Allah da suka kasance suna tsallakewa. Abin nufi shine falan manuhu amma manuhu an, ma'ana falan ma kai atau amma Nuhu anhu. A can sai ce kullu lahum kunu qiradatan khasi'ina, yayin da suka zakkewa abin da muka hana su, sai muka ce da su kasance birai makaskanta. Domin Allah ya ɗauko bayani tun daga farko yake cewa ma'ana was'alhum an alqaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbihim wa la'allahum yarji'un. Falamma ataw amma Nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Wa iz ta'azzana rabbukum la yab'ath rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamati man yasumuhum su'a al-azab inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Ina fata an gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce yayin da suka zakkewa abin da muka hana su, sai muka ce da su kasance birarruka makaskanta. Kaga a wannan ayar kenan. To abin da zai biyo baya fa, wanda su kuma suke hani ga mummunan aiki ba, to shi su kuma Allah bai ƙyale su haka ba, da ya tashi sauko da azaba sai ya tsame su gefe guda, sai ya halakar da wanda kuma suke aikata mummunan aiki. An fahimta? To shine Allah ya ce an jaina allazina yanhauna 'anis su'i, sai muka tseratar da wannan wanda suke hani da kada a aikata sabon Allah. Wa akhadna allazina zalamu bi azabin ba'isin. Azabin ba'isin din shine fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Ina fata fahimta. Yayin da suka zakkewa abin da Allah ya haramta musu, sai Allah ya ce ku kasance birai makaskanta. Allah ya kiyaye. To mala ya ce wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma. A cikin wannan babi akwai ayoyi da yawa da kuma hadisai masu yawa wanda suke sanannu ne ga dukkan wanda yake tadabburi a cikin Alqur'ani. To shine mala ya kawo mana hadisi na farko a cikin wannan babu. To shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wannan hadisi ne daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi. Yace manzon Allah sallallahu ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga wani mummunan aiki ana aikatawa wanda hankali in ya gani ba zai yarda da shi ba, falyughayyirhu bi yadihi, ya canza wannan aikin da hannunsa. Shine mataki na farko idan ya kasance yana da shugabanci a hannunsa, shine biyadihi. Domin lafazin yadu yana zuwa da ma'anoni da dama. Idan na ce indi yadu inda sultan, ina da iko a wajen sarki, me yake nuni a nan?
Shi ne biyu.
Ban ji ba.
Shi ne
Idan na ce ina da iko a wajen sarki, kaga ya hannu ce, dama ce ko?
Na. Dama ce.
Dama ce. To kaga a nan idan kai sarkin ne ko kana da iko a wajen sarki, to kana da yadu, kana da hannu. Idan na ce banaitu hazal bait bi yadayya, ko na ce kai banaitu hazal bait, ko ba yadi banat hazal bait, ko yadayya banat hazal bait, duk a larabci ya halatta. Me yake nufi? Shine dukiya ta ita ta gina wannan gidan. Kaga hannu aka yi amfani da shi, ana magana akan me? Akan dukiya. An fahimta? To shi yasa duk wata kalma idan ta zo a cikin yaren larabci, ko cikin Alkur'ani ne ko cikin hadisi, ana buƙatar a ga wata ma'ana wadda za ta iya ɗaukan fassara ta kai tsaye zuwa ga wannan kalma. To a nan gurin marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, da hannunka in kai sarki ne, ka rubuta takarda ka ce a je a rushe gidan kallon kaza. An gane ko? To saboda ba shi da amfani a cikin al'umma, a je a kama wani mai laifi kaza, boka ne, dan tsubbu ne, mai kaza ne. Wannan rubutun naka sunansa yadin ko ba yadin ba ne? Yadin. An fahimta ko? Wancan ayar falan ma nasu ma dhukiru bihi an jaina alladhina yanhauna 'anis su'i. Ina fata an fahimta, tunda ba wanda ya kawo aya yanzu. Falan ma nasu ma zukiru bihi an jaina allazina, domin shi Imamu Nawawi kawai sai ya ɗauko an jaina allazina yanhauna 'anis su'i wa akhadna allazina zalamu bi azabin ba'is bima kanu yafsukun, amma me ya farkon aya? Na ba ku dama dan wani ya faɗa ko zai samu littafi. Idan wani lokaci na kan zo da littafi ko a mota ko a cikin wani littafi, wanda ya amsa ɗauka bashi.
Allah ya sa mu dace. Saboda zaburar da ɗalibai yana da muhimmanci wannan. To Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana falan ma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka manta abin da aka musu wa'azi ta harshen annabawansu, ma'ana an jaina allazina yanhauna 'anis su'i, sai muka tsayar da wanda suke aikata sabo. To a nan gurin shi kuma wannan hadisin sai aka ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, falyughayyirhu bi yadihi, ya canza shi da hannunsa idan kana da iko, kai sarki ne ko shugaba ne ko gwamna ne ko wani daga cikin wanda suke da riƙe da mukamai. Kun ga mataki na ɗaya kenan, wannan ƙarfin mukami kenan. Fa in lam yastati, in baka samu dama ba, fa bi lisanihi, to shikenan sai ka hau kan mimbari in kai malami ne, tunda baka da iko na kujera, sai ka je ka hau kan mimbari kai huduba akan wata musiba ko wata matsala ko wani aiki da mutane suke aikatawa dan a daina aikata wannan aikin na sabon Allah. Wannan shine. Ko kuma ka zo cikin unguwa ka samu wasu mutane da suke za su iya a ƙungiyance su yi wa wannan mai aikata laifin fada, kai kuma sai ka je ka faɗa da harshen ka ce ga wani yana aikata kaza, yana aikata kaza. Su kuma dattawa na unguwa sai su ja a kansa su taru su je su hana shi wannan aikin. Kai kaga kai amfani da harshen ka wajen me? Wajen kawar da barna ko? Shine bilisani kenan. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, in baka samu dama da hannunka ba na shugabanci ko kuma harshenka da zaka faɗa in kai malami ne, to fa bi qalbihi, sai ka kyamaci abin da zuciya, ka ce kai, waɗannan suna aikata abu kaza, gaskiya abu kaza ba mai kyau ba ne, wani kaga abin da ake aikata a guri kaza, yanzu kai ka yarda da wannan abin da kake ji na takaici a zuciyarka, to ka samu rabin imani. Ina fata an fahimta. Kana da lada ko da baka je ka hana su wannan abu, saboda zuciyarka ta samu nutsuwa da cewa abu kaza ba daidai ba ne, sabon Allah ne. Duk wanda ya kusanci abin da yake biyayya ne ga Allah, ya nisanci abin da yake sabon Allah ne, to kuma yana samun lada. Allah ya samu dace. Sai aka ce wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi karanci na ƙasa na imani, ba wai rauni na imani ba, ma'ana mafi ƙasa ƙasa na imani. Domin shi imani da kuke ganin sa mataki mataki ne, kamar yadda imani yana karuwa yana raguwa, kamar yadda Allah ya ce liyazdadu imanan ma imani. Allah ya samu dace. Abin da za mu fa'idanta na fikin wannan hadisi, abu na farko, wajibcin canza aiki mara kyau idan an gani ana yi a cikin al'umma, kada a yi shiru, kada a ƙyale. Hakanan wajibcin umarni da kyakkyawa idan an tabbatar wannan abin zai zamo cewa abin da zai kawo ci gaba ne ga mutane ba tare da an samu saɓani da rigima a tsakaninsu wajen umarni da kyakkyawa ba ko kuma hani ga mummuna. Sannan a cikinsu akwai bayani, wannan hadisi ya yi bayani mataki-mataki na umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Mataki na farko shine a yi mai? Mataki na farko a yi mai? A hana da hannu. Na biyu fa? A hana da harshe. Na uku fa? A kyamaci abin da zuciya. To wannan shine mataki mataki wanda zaka bi wajen mu'amalantar ayyuka na bayi. Ba ka tankwara mutum ka ce dole sai yayi kaza, a'a, gwargwadon iya abin da zaka iya masa. Akwai wanda sai an masa kan bindiga, ko haka ba? Sai ka nuna masa kan bindiga zai daina. Abin da ake nufi, sai an tsoratar da shi da makami sannan zai daina aikata sabon Allah. To irin wannan ya halatta, kamar irin wanda ya fara kangarewa, sai ka je ka haɗa baki da jami'an tsaro, ka kai shi, in ɗanka ne ko wani ɗan uwanka, ka ce ku nuna mishi bindiga, ku ce za ku harbe shi in bai daina ba, saboda yana jin tsoron bindiga. Idan aka yi haka, in zai daina, ya halatta haka. Ina fata an fahimta. To da mataki mataki. Sannan abu na uku a ƙarƙashin nan shine lallai hakika duk wanda yake baya umarni da kyakkyawa, baya hani ga mummuna, to wannan zuciyarsa ta zama akwai rauni a cikinta, akwai tsatsa. Allah ya kiyaye mu. Da haka waɗannan su ne abubuwan da za mu fa'idanta da su a cikin wannan hadisi. A nan za mu takaita. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.